الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Asabar 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 9 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 112 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isna Ashariya su'alun wa jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad bin Ali ash-Shathari, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A yau da izinin Allah za mu tashi kan tambaya ta 40 cif, inda malin ya ce: hal yustaghathu bi ahadin ghairillahi ta'ala fi itikadi shiyukh Shi'a? Shin ana neman agaji ga wani wanda ba Allah ba, a kama kafa da imamai ko shehunnai, hujubbai ko kuma waninsu, a saki Allah Maɗaukakin sarki? A cikin aƙidan Shi'a akwai wannan? Mala ce la yustaghathu illa bi a'immatihim. Suka ce ai wannan agajin ba a nema ga kowa sai in limaminsu ne. Wa humun najatu wal mafza, su imamai su ne mutum zai je ya fake da su ya tsira, kuma duk abin da ya taso ma ka ji baka gane ba, to gare su zaka zabara don neman mafaka. Kun gano wannan da kyau ku? Imamai kenan a mahangansu. Mala ya ce iftarau ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala wa hashahu. Haka suka ƙirƙirar ƙarya suka danganta ma annabi da kanshi. Kaga ma annabi ma ba su bar shi ba. Allah ya tsara annabi da wannan ƙaryan da suka yi. Me suka ce? Annabi ya ce wai wa amma Abul Hasan. Waye Abul Hasan? Sai da na Ali, akhi, dan uwana, fa innahu yantaqimu laka biman zalamaka, zai ɗaukan ma fansa ga duk wanda ya zalunce ka. Ka gane ma'anan wannan? Idan wani ya zalunce ka, ya cuce ka, kana son ka ɗauki fansan abin da ya maka, to idan za ka nemi agaji to sai ka kira sunan Ali. Misali, in ka neman gafara da jin kai, ba za ka ce ya Gafurur Rahim ba? In kana neman arziki, ya Arrazzaku ba? Eh, to wai idan kana neman agaji ga wanda ya zalunce ka, to kira sunan Ali. Kun gane ma'anar? Aha. Wa amma Ali bin al-Husaini, amma Ali dan Husain, falin najati min salatin wa nafthi min nafthi shayatin. Idan kana son ka guje dangane da muguntan wani mai mulki da kuma farautan shiɗanu, to sai ka kira Ali ɗan Hussein Zainul Abidina. Wai shi ne zai tsiratar da kai daga muguntan masu mulki da kuma farmakin Iblis. Kuna fahimta abin da suke tsatsara yadda za a yi Allah shirka ko? Wa amma Musa bin Ja'far, Musa Alkhazin, suke cewa shi kuma a falta masa bihi al'afiya min Allahi azza wa jalla. In baka da lafiya, kana neman waraka, sai kai ta kiran sunan shi. Wa amma Ali bin Musa fatlib minhu salamatu min albarari wal bihar. In har kana son ka kuɓuta, ka samu aminci daga abin da zai iya samun ka a cikin daji da teku, To mara maza ka kira sunan Musa ɗan Kazim, Ali bin Musa. Wa amma Muhammad bin Ali fastanzil bihi arrizqa min Allah. Duk arzikin da Allah yake saukarwa to a gidan shi ake ajiyewa. In kana neman arziki sai ka roƙe shi sai turo maka. Kun gano wannan da ke ko? Dan shi ba ƙaramin matsiyaci ba ne wallahi. Wa ammal Hasan bin Ali, amma shi Alhassan dan Ali falil akhira, in kana son ta gyara a lahira ko to kira shi. Wa amma sahibu zaman, amma shi mai abin shine wa Mahadiyul Muntazar, suka ce fa'iza balaga minka saif wa dhibhi fasta'in bihi fa innahu yu'inuka. Idan aka ritsa ka za a kashe ka, ana ta buɗe wuta ko ta ko'ina, aibir kwana. Mun gano wannan da kyau, we are under siege. Mun gane an tare ana ta wuta. Balaga minka saif, ga takobi ya kai gare ka, wa dhibi za a yanka ka, ka nema a ƙwace ka, to fasta in bihi, ka kira ya Mahadi, fa innahu yughithuka, zai kawo maka agaji, yu'inuka, zai taimake ka. Gaskiya dai a garin nan bai kawo agaji ba, kuma ya sha kira. Mun gano wannan? Gaskiya bai kawo agaji ba, wannan ƙarya ne. Duk wanda yake garin na ya san wannan ƙarya ce. Dan ba na tsammanin a garin na akwai wanda bai ji ihun ya Mahadi ba. Ni dai na ji, ila wasu nan sun ji ko wannan aƙidan mummuna suke yaki da ita ba. An je an ritsa ka za a kashe kan gace ya Mahadi zai kawo agaji. Haka aka dinga ruwan bala'i kenan, ba wani abun da ya faru. Kuma da ma zai kawo agajin a ce mutane sun mai yawa da zai agaje su, to me yasa bai ɗauki boss ba? Koko mawaƙi ya ce katanga ya riƙa, yara ne suka ce a'a malam ya haka, ya ce kai Allah ku bari. Mu gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ƙarya ce, wai annabi ne ya faɗa wai in ka shiga halin kunci ka kira shi. A to in haka ne da Iran ta fita daga cikin matsatsin da take ciki, da Iraki da ba a yaƙi ba, cin da kabarin shi na nan ai sirdabu ne ko so kawai yana can, amma har yau ana zaune lafiya. Ko a cikin satin nan sai da wani masallaci na mabiya Muktada a Sadar bama bamai suka tashi a ciki, kayan yaƙi suka tara a ciki, bom bom ɗin suka fashe. Amma da yake 'yan shi'an makere ne sai suka ce wai ma'ajiyan kayan soja ne. Allah ne taimaki musulmi kawai suka tashi suka kashe 'yan banza aka rusa Husainiyar. Al'umma annabi kuna fahimtar wannan? Ku ji shirka da kafanta. Wannan ɗarkanin yana cikin Bihar al-Anwar, mujallar na 91, shafi na 33, lamba hadisin na 22, babu al-istishfa'i bi Muhammadin wa ali Muhammadin fi du'a wa adiyatil at-tawajjuh ilaihim. Wa qala hujjatu islamihim. Mala ya ce hujjan musuluncinsu, amma suna cewa hujjatul islam ne. Shine ce a'a ba dai musuluncinmu ba, hujjatu islamihim, hujjan musuluncinsu can. Mahmudul al-Khurasani ya ce iza aratta istighatha bil Imam al-Mahdi, in kana neman ka nema agaji da Imam al-Mahdi, taktubu ma sanazkuruhu fi riqqa, to ka rubuta abin da za mu ambata maka fi riqqatin, a cikin takarda ko fata, wa tatrihaha ala qabarin min qubur a'immatil ma'asumin. To abin da ka rubutan sai ka je ka jefar a makabarta akan kabarin ɗaya daga cikin imamai ma'asumai. In ko babu inda kake babu wani kabari na ma'asumi kamar nan, To fashaddaha wahtamaha, Sai ka saka ta a cikin wani abu, sai ka ɗaura bakin kamar kwalba ko roba ko wani abu. Wa'ajin ɗinan nazifan, ka je ka samo ƙasa mai kyau ka kwaɓa. Waje alaha fihi, sai ka zuba ƙasan a cikin wannan kwanon ko kwalban. Wa tsaraha fi naharin, sai ka je ka samu wannan rafin na kubanni misali, sai ka yar. Aw bi'irin amiqatin, ko kuma rijiya mai zurfi. Shi yasa an kuna gida ɗaya da yan shi'a fa, ku riga duba rijiyan ku fa, kawai zo su riga muku jefe jefe, kwalara ya kama ku a banza. Kun gano wannan da kyau ku? To, aw gadiril ma, ko ruwa mai gudana. Fa innaha tasilu ila maulana sahibul amri. To wannan abin zai tafi zuwa ga shi mahadi wanda al'amarinsa yake a hannun shi. Wa huwa yatawalla qada'u hajatuka bi nafsihi, shi zai tsaya gudanar da ya biya maka buƙata da kanshi. Wallahi ƙarya ne. Akwai wanda yake biyan buƙata an ba Allah ba? Amman yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifu su. Sai ce mi? Mun ga wa yaj'alakum wa ilahun. Yanzu nan ilaha ne, ƙarya ne, baya yi. Wallahi billahi ƙarya ne. Inda zai biya buƙata da an rubuta takarda an tura an sako Zakzaky. Haka ne ko ba haka ba ne? Jiya ba Ƙudus dai ba an yi? Eh, na yan Sabon Gari na chairman. Eh, Ƙudus dai irin yadda ake Ƙudus dai a awa 2, awa 3 sun tara hanya, ko da an yi flashing. Hau.
Dan sun ta fita daga unguwarmu suna fita.
Eh, duk mun haɗu da su, amma dai flashing ne. Daga nan sai a watse da gudu, ko ba haka ba ne? Mutanen sun zo tawagan Buratai. So dai mutanen ba za su manta da Buratai ba. Mu gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Ni ma na haɗu da wani ya ce mun ai can zai tafi. Na ce to kuma ai ok, shi Kudus zai ba sa baƙaƙen kaya ne? Ko da ke gaskiya kasa sa baƙaƙen kaya, saboda aka shiga lungu da gudu don ka saje da sauran musulmi. Domin ka sa baƙaƙen kaya ka shiga wani lungu, in wani musulmin ya duba ga ba mai binka, zai maka gora wallahi. Amma ka zo da gudu sai ka tafi a hankali a hankali, assalamu alaikum, alaikum salam, sun ɗauka na ƙwarai ne, ashe mugu ne. To wannan bayani ya zo a cikin littafin Alhukumatul Al'alima Al'alamiyya lil Imam al-Mahadi fil qarni fil Qur'an was Sunna, kai a shafi na 224, marasilatul Imam al-Mahadi, a babin da ke bayani akan rubuta Mahadi wasiƙa li Mahmud Shari'atul al-Khurasani, Majma'u Ihya'i Thiqatul Islamiyya al-Thaqafatul Islamiyya, wanda suka buga littafin su ne Majmu'a na Ihya'i al-Thaqafa al-Islamiyya. Wannan shine taba'a na farko da aka buga a hijira 1382. A ciki aka buga wancan ƙaryan. Duk wanda yake son ya asaran imanin shi, to gashi nan sun fitar maka yadda zaka je kai asara. Kuma na rantse da Alkur'an ƙarya suke yi. Inda yana biyan buƙata da 'yan shi'a sun fi kowa arziki a ƙasar nan, da ba su fito zanga-zanga suna takawa a guje ba. Haka ne? Idan gaga sun fito kafin jami'an tsaro ne a gaya musu su taso. Kuma da jami'an tsaron za su ga san lokacin su fito, ba wanda zai fito. Duk wanda zai ga mazaje tsaye da gorori sai kawai to shikenan, Allah ya isa, Allah ya isa. To mu Allah ya isa. Shi kuma firgitar da mu a banza. Shi da ai aka sa sarin za mu ɗauka za mu ga sarki ko za mu ga gwamna, sai mu ga masu baƙaƙen kaya suna dukan ƴan uwansu masu baƙaƙen kaya. Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.